Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla.
Ya lamura?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na ga rubutunka dangane da bidiyon da na yi.
Eh, na'am.
To kaga idan mutum aka ga magana i mai kyau kuma watakila so yake ya ga ina gaskiya take. To babu laifi idan an yi magana da shi.
Gaskiya ne.
Ni bana ba da lokaci ko haka, misali wani kawai za a ga matsayinsa bai wuce ka ƙyale shi zage-zage a comment ba. To idan kaga mutum yana da hankali kuma ko watakila yanayi ya nuna cewa gaskiya yake so ya gani, kamar mu ɗin nan, kaga mu yanzu tafiyar da muke kai.
Gaskiya.
Kullum mu muna fatan idan akwai abin da muke kai ba gaskiya ba ne, Allah ya nuna mana mu gani.
Na'am, na'am.
Kan mu mutu akan abin da yake ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
To idan ka ga mutum shi ma akan duk tafiyar da yake, ko sallah kai ka ringa addu'a, tafiyar da kake kai ka aje yan zage-zage da hayaniyar hina akure ƙungiyar suwa na kai ta addu'a, ko dai kai ne ba daidai ba, Allah ya saka na mutum dawo daidai.
Gaskiya. Gaskiya shine.
Yau wato in mutum ka fahimci wannan ce a gabansa, to sai kai magana da shi.
Na'am. Ai ni ba ma ni da kaga ba ma na kare ƙungiya ni, dan ni ba ni da ƙungiya.
Ka fuskanci.
Dan ni ƙungiya a gurin samu ce.
To.
Shine farkon mataki na tukunna.
To yanzu to alhamdulillah.
Kungiyar a guri na da gurin Allah haramun ce gaba ɗayanta.
To alhamdulillah.
Na'am.
To kaga gini akan wannan. Ina jin dai bidiyon da na yi
Na'am. Eh.
magana na yi dangane da cewa a cikin Alkur'ani mai girma ina ne Allah ya gaya mana cewa sallar Juma'a raka'a biyu za mu yi. Ina jin shine bidiyon da ka kalla.
Na'am. Eh. Ina jin eh, ƙwarai da gaske.
Shine Shine ko?
Amma ni ban ma karasa kallon sa gaba ɗaya ba wallahi. Dan ina kallon dai dan ina fuskantar inda mutum ya sa gaba kafin. Ya abin nan ban ma ga inda kai wannan tambayar ba.
Amma ina Ya ina girmama hankalinka kuma amma na same ka cikin masu yin hukunci kafin su ji mai mutum ya faɗa.
A'a, to ai already a baya in ka kula ai na yi maka raddi akan TikTok ai. Ai ba wai bakon sanin ka ba ne.
Ai wannan yana cewa kenan ba ma ka jin me nake faɗi kake min raddin kenan.
Kuma
Kawai kai ne kawai in ka ganni kawai raddi za ka yi mun.
A'a a'a Ai wancan complain na kalle ka din na ga abubuwan da kai. Naga san da ka je maka kace to gashi duk lokacin da mutum limamin minti bai minti bai ce sallallahu alaihi wasallam qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka gani?
Mm.
Har ne maka bidiyo ne maka raddi na ce to ka manta cewa ai shi musulunci ba ai musulunci ba maka yake ba.
To ka taɓa yin ma bidiyo kenan.
Yan makan ne suka kori manzon Allah bai tafi Madina.
Mm. Mm.
Ka gane?
Na'am.
Sannan kuma idan ka ɗauki abin da Alƙur'ani Allah ma ya ba da shaida cikakkiya akan Larabawan, ba abin da ya kamata ka kafa hujja da su ba ne ba.
Mm.
Ka gane?
To yanzu yanzu saboda kakka buɗe mana wani topic din wanda ba shi ba ne topic din mu.
Ba sa cikin abin da ya kamata ka kafa hujja. Mm.
Ka fuskance ni saboda mu samu karuwa.
Na'am.
Dangane da cewa a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya gaya mana sallar Juma'a ranar Juma'a za a yi ta raka'a biyu.
Eh.
Ka sallama wannan ko kana da ja?
Na'am. A'a. Eh to misali ai kullun akan abin da kuke magana kenan. Ka gane?
Ba abin da ka gane ba abin da muke magana ba yanzu, kawai kai magana da ni kadai.
Kullun a'a. Misali in ka riga kai maganar raka'a sallah ai duk ɗaya ne da sauran raka'o'in.
A'a, ai ka gane ina gini ne. Ai in aka tafi magana randamali ba a yi mata inkiya ba. Ai kaga za ta zama kamar maganar teburin masu shayi kenan.
Galibi na gane abin da kake nufi.
Yau ita maganar ana son misali in to to
Kamar dai yadda kuke cewa a'a ina zuwa duk ɗaya ne zan na yadda da maganar da kai mun ai zan baka amsa wannan tambayar din.
mm,
Ina so ka gane tambayar nan da kai duk in ɗaya ce da sauran raka'o'in sallan ma kamar yadda kuke tambaya.
mm.
To kuma mun tambaye ku ai. An ce hadisi ne ya zo da ita ko? Kai yanzu gaya mun hadisin da ya ce sallah azhar ɗin raka'a biyu zaka yi. Ni kuma zan gaya ma abin da yasa ko da Allah bai gaya mana ba mu mun gane raka'a biyu ce.
To kana kana ji, to kana ji.
Ka gane? Eh, ina jin ka.
Da farko ka kwantar da hankalinka, kakkai hayaniya, ka nutsu.
Ba wala ba hayaniya zan maka ba kawai ni yanzu hadisin sallolin riga ko in gaba ɗaya har ta juma'a din.
Yawa to kwantar da hankalinka, saboda magana yanda ka fara ka tada hankalinka.
In dai ka kawo mun shi to ni ma zan gaya maka yadda aka yi maka gane cewa sallar raka'a biyu saboda shi Allah Qur'ani da masu hankali yake magana.
To in haka ne in na fahimce ka ma ba za ka bari in ringa yin To in na fahimce ka ma dai gaskiya ba za ka bari na ringa yin magana ba, sai dai kai ta yi kenan.
Ka gane? A'a, ka gane? To ai ni a bidiyo ma ya kamata mai magana nan saboda mutane.
To ai kan aje ko ina haka rikice haka, ka kwantar da hankalinka mu ringa daki daki. Ka kwantar da hankalinka ka nutsu.
Na'am, ina jin ka. Ina jin ka.
Yawa, kwantar da hankalinka ka nutsu. Yawa ka ɗan gaba kuma ka ringa barin abokin magana ka iya ɗan yin magana.
To ina jin ka. Ina jin ka.
Ka san ka san a sunanka Saifullahi ko?
Eh, suna na Saifullahi ka. Ai na ma so na danna recording, na ga recording din na. Eh, ina jin ka.
To ma Saifullahi,
Na'am.
abin da nake so yanzu in sani game da kai.
Na'am, na'am.
Idan wani akan bata yake, dalili ne da sa kai ma ka zama kana kan bata? Abin da nake nufi, idan wani akan bata yake yana abu babu hujja,
A'a. A'a, ba dalili. Na'am.
ita ce amsar da ka tanada ka gaya wa Allah in ya ce mai hujja ka ce ai wani ma ba shi da hujja?
A'a.
Ba mai wannan sai mahaukaci ko?
A babu.
To in aka tambaye ka aka ce, "Saifullahi, me isa kake yin azumi?" Kamata yayi ka ce saboda Allah a cikin Suratul Baqara ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu." Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamata yayi ka ce ina yin azumi ne saboda Allah ya umarce ni da na yi. Kakka ce ina yin azumi ne saboda na ga su wani ma suna yi.
Gaskiya ne.
Dan haka minti da dan haka lokacin da na kalle ka ce, "Saifullahi, kana bautawa Allah akan abin da baka da hujja akai."
Na'am.
Ba dalili ba ne ka ce ai saboda ka gani ma ina yi babu hujja. In mutum ya ka zama mahaukaci, ka yarda da wannan?
Na yarda da wannan.
To saboda haka in ka to tunda ka yarda da wannan, mun cimma za mu samu sauƙin fahimta da kai. To abin da yake so yanzu in tambaye ka, ka gane tunda tattauna so muke mu karu, ba matsala. In muka gama wannan gabas muka karu, sai mu tafi ta biyu, sai mu tafi ta uku, ba damuwa. Amma mu ringa gama wata kan mu shiga wata. Abin da nake cewa, bidiyon da ka gani nawa sabo na yi, na ce duk cikin Alkur'ani mai girma babu inda Ubangiji ya gaya mana sallar Juma'a raka'a biyu biyu za mu yi. Saifullahi ya sallama mun akan wannan ko iya ganin ban fahimci Allah ba ne ya faɗa?
Baka fahimta ba ne ba.
Yawwa, to Allah ya ce sallar Juma'a raka'a biyu ce?
Yau raka'a biyu ce.
Yawwa, to kaga yanzu wannan, alhamdulillah, kaga na zo inda zan karu kuma ina maraba da in samu karuwa. Ka fuskance ni? Ka kwantar da hankalinka, ka yi magana cikin nutsuwa don ka hiryar da ni. Saifullahi, tafaddal, bismillah. Menene?
Ba ta sheke waye.
A'a, eh, kaji minti da.
Wannan sabon baka sani ba ne, na yi ta gaba da gaba ya muso 100.
A'a, ai in so aka gane in so 1000 kai ba dalili ba ne da zai sa kuma in ka zo da na 101 ya zama ka ci gari in baka da hujja.
Gaskiya ne.
Idan so 1000 kai ba zai zama abin da zai ƙwace ka ba in ka zo na 1001 in baka da hujja.
Na'am, gaskiya ne.
Eh, ka daina kafa hujja da abin da yake shirme ne, ba dalili ba ne. Yanzu abin da yake so sai wallahi shine ina so in karu, ba ni dalili sarihan ba tare da fita daga cikin Qur'ani ba cewa ga inda Allah ya ce mi sallar Juma'a raka'a biyu ne. Kaka damu da azhar da al'asar, wataƙila za mu zo kai dan karu ko ka karu, amma mu gama da wannan.
Na'am.
Eh, bismillah. Kaga ai za mu fi karuwa muka magana haka cikin nutsuwa.
Kana jina?
Na'am.
Ai tambayar ka ce ni kai na da tambayoyi da yawa akan ta. Tambayar da kai mun din, ka gane? Amma bari in baka taka amsa tukuna. Farko ku abin da masu libin littattafai kuka jahilta shine kun ɗauka cewa sai da Annabi Muhammad ya zo aka fara sallah.
Daina amfani da kalmar jahala. Mu daina amfani da kalmar jahala din saboda
A gaban ta wannan. Ai ba ai
ka kwantar da hankalinka, ni ba zan ka tada rigima, zo nake mu ba abin a hankali, kaka tada rigima.
Kana ji? Ban jahilci a gurin Allah ba yana nufin ya ciwo mutum mutunci ba.
A ai yanzu ba Allah ne ce mana jahilai ba, kai ne ka faɗi.
Kalmar jahilci ba cin mutunci ba ce ba.
Eh, ka gane wani abu.
To abin da kuka kasa sani.
Yau kaga in kai amfani da kalma mai dan daɗi ai za mu fa abun nan, yauwa.
Ka gane abin da kuka kuskure fahimtar sa shine kun ɗauka Annabi Muhammadu ne sai da ya zo aka fara salloli ko aka fara sallar Juma'a. Shi kuma Qur'ani gaba ɗaya duk inda Allah ya ba da umarnin sa, umarni kawai yake bayarwa. Allah bai ba da umarnin abin da baka zo ka tarar da shi ba. Zai ce ma kawai kai kaza.
Okay, Allah baya ba da umarnin abin da ba a zo an tarar ba.
Allah baya ba mutum umarnin yi kaza ko bai san ka san abin ba, bai san ka bai ka sauka tarar da abin da zai kawai ce maka kai kaza.
To
Duk inda Allah ya ba da umarni ai sallah, baya ba magana yake akan cewa ba a santa ba. Shi wanda ake faɗa din ba ana gaya mai ne cewa bai san me ake cewa yi ba. Already kafin zuwan sa wasu sun yi, ko da yayi aka ce ya ci gaba. Mala Abu Salma, kana ji?
Ni abin da nake so, kwantar da hankalinka ma sai billahi. Kana ji ma sai billahi, in a tsaye kake ka zauna kai abin a cikin nutsuwa, ka kwantar da hankalinka.
Ai ni ta sha
Ka kula ai ba sa maka baki. Yawa, to kai a hankali, ina jin ka, kaka ɗauka ba network, ina jin ka, yi a hankali.
Yawwa.
Eh, ina jin ka da kyau. Ba matsalar network, ina jin ka, ka kwantar da hankalinka, so nake mu karu kan mi rigima. Eh, yawa, ci gaba. In ka kula ai ba na sa ma baki.
Wallahi ba rigima zan yi
Yawa, to ai ka kula ba na in mutum baya sa ma baki kana magana, to kana da damar da zaka nutsu kai magana ka cikin nutsuwa.
Yawwa, ai ni haka kawai nake.
Yawa.
A haka nake kawai wallahi.
Yawa, idan galibi ni in ka ganna daga murya, to ina magana kana samun baki ne, to zan ƙoƙari in kwaci maganar da nake da magana.
Ai ni Kawai nake.
Yawa, to ci gaba.
Haka kawai nake.
To ba matsala, to
A haka nake wallahi, ba wani haushi ne a cikin raina ba, amma ni a haka nake.
To ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Ka gane? Ba wai zafi ne a raina ba.
To ba damuwa.
Ita wannan tafiyar Alqur'ani duk wanda kaga ya santa, in kaga Allah ya dora mutum akan sa, to da ya kaga bahi da wannan zafin, dan damun wanda zai iya Allah ke dorawa.
Ka gane?
Mm.
Damu abu ne mai rabo ne kawai zai iya gane wannan abu.
Eh, amma yanzu ka tafi ka tunkari wancan ka tunkari wancan amsa, kakka zame.
da mutane ke
Kakka zame, ka tunkari wancan amsa.
Ai, ba zame ba.
Ina ne Allah ya ce sallar juma'a raka'a biyu ce an ga wacce aka gada din? Ci gaba.
Ina zuwa.
Ina tuna ma inda kake ne, kaka manta, ci gaba.
A'a, to ai shi Alqur'ani ba shi zo da ita ba.
Na'am.
Ka ni shi Alqur'ani ba shi ya zo ya tare ana yin ta ne shi.
To ba matsala ko a wani, okay, abin da nake so ka fahimta da kan masa billahi, bari maimaita ma ko ba gane ba.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai.
Da zaka fa in gaya maka mana.
Ita yi kai fa kake yi, ci gaba.
Tun lokacin da Allah mai annabi Adamu shine da farkon mutane ko?
Na'am.
Lokacin da suka yi laifi, Allah ya ce su bar aljanna su to duniya. Fa in ma yatiyan kun minni hudan, yace fa man tabi'a hudiya fala, wani guri yace fala yadullu wala yashqi, wani guri yace fala khawfun alaihim wala hum yahzanu.
Ina ne wancan siyakin ayar da ka kawo na farko, a ina ya zo a haka?
Ina zuwa, ka je Bakara.
Siyakin, a'a, ai a'a, siyakin da ka kawo na biyu na kofin na Bakara, amma na wancan zaka ji siyakin da ka kawo na biyu na sanya a Bakara.
A lokacin da annabi Adamu
Sai wallahi ka bata Qur'ani ka tada, sai wallahi ka ringa shiru.
Da su daga aljanna, kana ji na?
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zuwa. To ai ai kana samun baki amsa, kamar in baka amsa mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya ce na ji kai mata cin kashi, nake so in nuna maka dan ka gyara ka ƙari ka ce kuma nagode Abu Salma. Wancan siyakin da ka kawo na biyu na wanda ya kare da balakofin alaihim walahum yahzanun, na san shi a Bakara. Siyakin da ka kawo na biyu a ina yake dan na karu?
Wannan siyakin da na kawo a wannan yake suratul wannan Suratul wannan A wannan izin yake na wannan.
Maimaita. Maimaita, maimaita. Saboda ba Ba matsala, idin ma zan gane.
Suratul Maryam.
Idin ma zan gane Bakara, alif lam mim wa idza laqu yaqulu wa dhakrullah, duk na gane idin ma da kan rasulu.
No, suratul Maryam ne wannan.
Eh to, suratul
Allah ya zo muku da shiriya, duk wanda ya bi wannan shiriya ba zai ɓace ba.
A'a.
Ka gane?
Siyakin da ka kawo na cewa annabi Adam famanittabi ahudahum, me kace ma?
Ina zuwa.
Dan na so ka maimaita dan na gane na Bakara kake gaya mun. Amma saboda kan ma kan ma an ɗauke ka da kan abin da kake magana mai gona abu.
Ayar Bakara. Inda Allah ya ce qal labidu minha jami'an.
Fahabidu minha jami'an a Bakara kenan.
Fa man ittaba hudiya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
To wannan a Bakara kenan, sai wacce ce kuma ta Maryam din?
Bai wannan din kawai, bari mu yi magana akan ta.
Da yake na bata, Allah ya yafe mata da ka zalunce ta. Ci gaba.
Ina zuwa.
Eh.
Ai ya ce bari mu yi magana akan wannan din kawai.
To amma kawo kaka manta muna magana ne akan zaka kawo inda Allah kaka damu da ci ko da gada annabin ya dama ana sallah ba damuwa, duk ban maka musu ba dan kan zancen yayi tsayi ya zama muna gardama.
Annabi Adamu.
Wacce iga daɗin kawo mun inda aka ce raka'a biyu tare da ita din ba matsala
Ai ba sai an ce ma haka ba. Ai ba sai an ce haka ba, saboda Alqur'ani ya zo tar ana yi ne. Ka gane? Saboda haka baya buƙatar abin da ka zo ka ce yanzu. Kai yanzu bari in tambaye ka dan Allah. Kai ma bari ma wani tambaya a cikin tambayar da kai. Shi Allah yana magana a Qur'ani da masu hankali ne. Kana ji? Kai yanzu da ka tashi a gidanku, tambayar da zan yi maka. Yanzu da ka taso a gidanku aka haife ka.
Na'am.
Sai da mahaifinka ya sa ka karanta waɗannan littattafan ka fara zuwa masallaci, ko a'a sallar ka fara yi kafin ka karanta littattafan? Eh?
To yanzu na fahimta ka bani abin magana ni in yi bayani?
A'a. Ai a cikin
Ai ka gani daga na fara magana sai ka ce daga na fara magana ni daga na fara magana sai ka ce kuma na baka dama ka kasa tunkarar tambayar.
dalilin da ya sa mu muka kenan. Allah ya kawo annabawan nan, ba wani mutane ba su yanke ba.
Na'am.
Mutane ba su yanke ba, kaga suna sallah.
To in na fahimce ka dai, to yanzu idan na fahimci ma sai billahi dan Allah dan annabi ka ringa yin, dan Allah ka ringa yin shiru.
Kalu ya ji aibu as-salawatuka tamuruka an natruka ma ya fa'alu aba an natruka ma ya abudu abauna aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka antal halimur rashid.
Gaskiya wannan ayar kana ji na?
Ka gane, ina zuwa.
Wannan ayar ba dan kaka ce ne ma rikici wajen jan aya ba. To da sai in ce da Allah ka maimaita ayan nan in gyara ma guran da kake buƙatar gyara dan ka ƙari ka kiyaye gaba. Wannan wacce ka ja ta yanzu. Saboda ka yi mata abin duk da ka ga dama.
A'a, ba haka.
Saboda ka gani in ni ne kai a ce bana karatun hadisi, Qur'ani zalla nake yi, gaskiya za a daɗe ba samun da kuskure a Qur'ani ba, duk da na san Qur'ani babban littafi ne, amma a ce bana hadisi, bana komai, bana fiqhu, kuma Qur'anin duk inda zan ja in ja ba daidai ba, kaga sai in ga to mutum me yake a duniya kenan. Amma ba matsala yanzu sai wallahi ni abin da nake roƙonka, ko yaya ka san tattaunawa sai kana biya abokin dama, abokin magana ka dama iya dan cewa wani abu dan ka karu ya karu. Kuma ni
Ayar ba daidai ya tafi kenan. Qalu ya shu'aibu as-salawatuka tamuruka an natruka ma ya abudu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka antal halimur rashid.
Ka gudu?
Menene gyara a wannan?
Eh, shikenan yanzu lafiya lafiya.
Eh.
Shikenan yanzu lafiya lafiya.
To shine.
Shikenan yanzu lafiya lafiya. Ai shi ka san A'a, Idan kana ji
Bari fassara maka abin da suka ce. A'a, ka gane, a'a, sai na fassara ma ita.
A'a.
A irin ko da kake so nake gane, ai so nake fassara ma ita.
Ai a'a, ba ta cikin zaka ji, zaka ji, ba ta cikin topic din Minti da minti da
Ina zuwa. Annabi Shu'aibu ya riga Annabi Muhammadu zuwa duniya ko kuwa ya riga wani?
Dan Allah, idan kana magana, in ana magana da kai, wanda ya girmama hankalinka, ka dinga nuna maka kai mai hankalin ne. Wanda i mutunta ka, i girmama hankalinka, to kuma in yana magana da kai a aikace, ka nuna maka da hankalin. Ka fahimci me yake nufi?
Na'am.
Ɗaukar lambar ka ne da dare cikin mutum 200,000 da wani abu da suke following ɗina na kirawo ka. To na girmama hankalinka cikin wanda suke bina. To kuma ka ringa ƙoƙari kana nuna kai mai hankalin ne a magana. Kaga mu yanzu ba a gindin turmi muke ko teburin mai hayi ko gidan kallon bal ba.
Gaskiya ne.
To kan mu ringa abu na rayin hankali, kai ba damar ka bari mutum ya magana raga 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 raga, ana yin gabas ka dawo yamma, ka koma kudu, ka rasa hanya ɗaya da za a ba a tattauna a kanta. In kai nan ka ji ba hanya, sai ka dawo kai nan haka, in can ba hanya, mu dan mu dawo ka kargi ka hankaltan da kanka yanda na hankaltan da
Ba wai ba hanya ba ne ba, shi Alƙur'ani da ma ya fassara kansa yake.
Ba a'a.
Abinda kuka kasa ganewa ne.
Ai ba Kana ji na? Minti da Minti ɗaya, minti ɗaya, bari mu zo, bari mu koma, bari ka dan ban dama tun da kai magana, dan Allah ko minti 2 ne ni ma dan yi magana, bawan Allah, baƙonka.
Alƙur'ani yana fassara kansa ne, dole sai ka ɗauko ta aya ka fassara abin da mutum
A baƙonka mai gida, ka dan ban dama ni ma na ɗan yi magana.
To ai baka san wani abu ba.
To abin da au, yanzu ma dai har yanzu ba za a ban dama magana ba.
baka Ayar da na kawo maka ta Annabi Shu'aibu yayi sallah.
Ba wannan ba, ai yanzu sai ina da musu.
Suka ce sallolin kaga da salatu suka ce kaga sallah ɗaya.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji, sai ina da ja akan abu. Minti ɗaya, minti ɗaya, Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Kaga ashe yana yin salloli kenan. Kuma ya riga Annabi Muhammadu zuwa
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, ka tsaya ka ji, ka tsaya ka ji. Sai mutum yana da musu, iya da ja akan magana, sannan kake kafa hujja da ita. Yanzu ni da kai ba ma jayayya akan annabuwa ne ya sallah ko bai sallah ba. Daga lokacin da ya ce maka ni ban yadda Annabi Salihu ya yi sallah ba, lokacin ne kake son ka nemo min to ina za ka kafa min hujja. In na ce na yadda ya yi sallah, kaga rayin hankali ne ka tafi ce mun ai ga can gurin ya yi sallah. Ka fahimce ni?
Masha Allah, ka yadda yayi salloli.
Minti ɗaya, minti ɗaya. Ka tsaya ka ji. Dan Allah ka ringa bari mutum yana magana yanda ake barin ka magana. Wai kai haka kake magana gargara ba hankali ba nutsuwa.
Abu Salma, kai fuka ce mun baka amsa. So nake ni na gaya ma inda
Ba wannan ba. Ni yanzu abin da nake magana yanzu, magana kai ba za ka taɓa bari na magana ba.
Kai. Ai wani irin abu ne wannan? Kai abu ne ke baka amsa.
To ni yanzu ka kula, bari ka ji, ba wani topic din zan fita da kai ba, bari ka ji abin da nake son faɗa.
Annabi Shu'aibu yayi sallah kuma ya riga Annabi Muhammadu zuwa duniya.
Ni yanzu minti ɗaya, minti ɗaya, ni minti ɗaya yanzu abin da nake so.
Tun daga lokacin aka halicci Annabi Muhammadu mutane ba su yanke.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji, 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 tsaya ka ji raga-raga, tsaya ka ji raga-raga, ɗan raga-raga, tsaya ka ji raga-raga, tsaya ka ji raga-raga, tsaya ka ji ɗan raga-raga, tsaya ka ji ɗan raga-raga, ka ringa ɗan yin hiru kana haɗiye yawu, tsaya ka ji.
Ina so in kawo maka. Ina so in ɗauko maka dalilin yin sallah kenan.
Ni abin da nake so in saita ma shine, har yanzu kai ne kake da abin magana. Wannan maganar da muke da kai, na ji kana tuhumar kanka cewa ina ma ka sa rikodin. To ina so ka sani, ni tun daga farko na sa har inda duk abin, duk wani tsalle-tsalle in an gama zan turo maka, saboda inda kake cewa ma ka manta baka sa da kuɗin din ba, za ka iya ka yanki gurin nasa. Ka fuskance ni? Saboda watakila idan na gardame na ki karɓar gaskiya daga gare ka, wanda zai saurara sai ya karɓa, sai ka samu lada. In kuma kai ka ƙi karɓar gaskiya, ka dinga gardame gardame, to mutane sai su yi ma alƙalanci su gane kuma kai ka ƙi karɓar gaskiya. Haka ne ko? To ni yanzu abin da nake so in sani shine, duk zagaye zagayen da kake yi, magana cewa sallah dama Annabi sallallahu alaihi wasallam tarawa ya ana yi.
Gaskiya ne wannan.
To Malam Saifullahi, ka dan yi haƙuri dan Allah. Wai kai baka iya shiru ai magana ne? Wai dama dan Kala Kato ba zai iya shiru ne magana ba? Ai ana dan yin shiru ai magana.
Allah zai saka mana.
Ni abin da nake cewa
Wannan sunan da kuke faɗa dan haƙi mutane ne. Allah
To ni kenan, a'a, wai wani suna kake son ce da kai? A'a, faɗi sunan kake son ce da kai.
Amsa kwairi a gwan. A'a.
A'a, faɗi wanda kake so saboda kai ba ta mare.
Mutane dan haƙi su. Za ku amsa kwairin na a gaban Allah.
To a'a, faɗi wanne kake so in gaya ma dan ya zama cewa
Kuke cewa ku ƴan ƙungiya ne, ƴan izala ne.
Wanne kake so?
Kuna amsa sunan ƴan izala.
Kai wanne kake so?
Duk duniya ni duk wata ƙungiya da ka sani ba na yin ta, musulunci kadai shine gaskiya.
Yawwa, to musulmi ko?
Kuma wallahi duk wanda ya mutu akan wata ƙungiya wuta ba shi, haka Allah ya faɗa.
Yawwa, to yanzu dai, to shikenan, to yanzu kai ya kai musulmi, abin da nake magana, ya kai musulmi wani mai bin Qur'ani zalla.
Na'am, ina jin ka.
Yawwa, abin da nake cewa, Allah madaukakin sarki ya ba da umarnin cewa ai sallah.
Na'am.
Wa aqimu salata wa atu zakka a gurare daban-daban. Sannan abin da nake so a ka sani, na yadda da duk bana so ba dan na yadda a zuciyata ba, amma saboda zancen ya mana sauƙi mu karu, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga da sallah annabawa daban-daban ma sun yi.
Na'am.
To so nake yi Ba musu nake maka cewa ka kawo min inda daga lokacin Annabi Muhammadu aka ce Juma'a raka'a biyu bace, har a lokacin annabawan wacce igada ɗin, duk dan ka samu sauƙi kakka sha wuya. Wacce igada ɗin, fito min a Qur'ani inda aka ce raka'a biyun ya gada, idan ba a gurin mutane ko gani ba. In kuma ana fita daga Qur'ani a kalla abu a gurin kamara aitan nasa, to shi ma in ka fito ka gaya min zan amfana. Shi wacce ita an gada ɗin, ba wacce aka bashi ɗin ba, tunda shi ma da aka bashi ba sabuwa bace, dama akwai ta. To ita wacce ita din nake so ka nuna min inda aka ce Juma'a raka'a biyu ce, wacce igada ɗin ba sabuwar ba a Qur'ani.
Ina zuwa.
Eh, ba kana zuwa ba, ai ka zo. Wacce igada ɗin a Qur'anin ina aka ce raka'a biyu ce?
Na zo. Ai na riga na baka ma baka wannan amsa, Abu Salma.
Oke, ka ga mana raka'a biyu.
Ka ce a gurin mutane muka gani.
A ina?
Saboda shi Allah da wanda masu hankali suke magana. Ai ba littafin mu ne ya zo da ita ba.
Oke, a gurin mutane ko gani?
Shi littafin namu Alqur'ani ya zo ya tara ana yin ta ne.
Ma'ana ba Qur'ani ko gani ba.
Saboda haka babu buƙatar ya faɗi ta a cikin ka.
Abinda oke ba To yanzu dai ina
Sannan kai ma na tambaye ka nace da babanka ya haife ka. Ka gane?
Na'am.
Sai da ya kai ka makarantar Islamiyya ka karanta littattafan su Bukhari da Muslim ka fara sallah, ko sallar da kaga yana yin irin ta ka rinka yi mara kyau har ka gijin maka gane mai kyau ce ka ci gaba da yi.
Yau wato ni yanzu zan baka amsa akan wannan, amma kan a taba amsa ta ka bada taka amsar, tunda kai ne farko. In ka yadda baka da amsa, ni zan baka tawa.
Ya ba da amsa? Kai ma da kanka ka ce mun da mahaifinka ya tayi sallah kake bin sa yana
A ni ban ga maka ba, ni abin nan ce zan baka amsa, ba sai ka cusa min ba, amma fara ce mun kai baka da amsa. In ka ce mun kai baka da amsa, ni zan baka tawa. Ba matsala.
Ina da amsa, ai da amsa nake baka.
To yanzu na fahimce ka dai duk cikin Qur'ani.
Da amsa nake baka wannan. Annabi Muhammad a gurin annabawa ya gaji sallah, kuma da Allah ya zo ya ce fa bihudahum nuqtadi.
Ina na fahimce ka dai.
Da shari'a su ake koyi.
Ai so nake a cikin Alqur'ani ka gaya min inda ya gani gun annabawan raka'a biyu ce. Ta ne a cikin Alqur'ani gun annabawan ina ya ga raka'a biyu?
Ya ina ya ga raka'a biyu?
Okay, ina fahimce ka dai duk Qur'ani.
Da shari'a su za ku koyi. Ina zuwa. Mutane sun yanke
Idan na fahimce ka duk Qur'ani dai ba inda aka ce a raka'a biyun kenan.
A'a, wa ma kana sallatuhum inda albayti illa muka'an wa tasbiya. Ana sallah tun kafin zuwa Annabi Muhammad.
Ba fa maganar sallah, maganar adadin raka'a nake maka. Kar kai mana wayan zance. Mutane suna da hankali. Kar kai mana dabarar zance, ba maganar sallah ake ba. Ni ma jama'a ku ji na yadda mutane suna sallah tun kafin Annabi ya zo.
Muhammad mutane ba su yanke ba.
Kai dan kalaka. Ringa bari ana magana.
Saboda haka abin da ya samu Allah ke cewa aqimu sallata wa atu zakka. Annabi Isa ya yi sallah wa ausani bis salati wa zakati.
Kaga ku daina wa mutane wannan dabarar zance, yanzu hannun mai wayo ka zo.
Yawa, kuma Annabi Isa ne ya Annabi Muhammad ya zo.
Saifullahi.
Ka gane?
Saifullahi, yanzu ka zo hannun mai dabarar zance, ba za ka yi wayo ba.
Kuma mutane Annabi Muhammad ba.
Duk annabawa na yadda suna yin sallah kafin Annabi ya zo. Ba wannan ne zancen ba, jama'a ku gane dabara yake so yayi, kuma ya faɗo hannun mai wayo. Duk annabawa, Abu Salma, na yadda suna sallah kan Annabi ya zo. Ya gaya mana inda aka ce sallar Juma'a raka'a biyu ce a daɗin a Qur'ani, babu.
Ina zuwa.
In akwai ga Ba wannan ba.
Ka yadda cewa sun yi sallah ko?
Ni ban yadda cewa Qur'ani ya ce sallar Juma'a raka'a biyu bace, in akwai kawo gurin.
Yanzu ina zuwa.
Ba kana zuwa ba, ai ka zo hannuna.
Ina zuwa. A
Ka riga ka zo hannuna.
Ai ba guduwa zan yi ba. Ina sanar da kai ba guduwa zan yi ba.
A kama gudun, kama gudun.
Gurin aiki da zama ba a shiga da waya, amma na haƙura da shiga gurin aiki sai mun gama wannan magana.
A wataƙila aikin da nake ya naka.
Annabawa gaba ɗaya da suka zo, Annabi Muhammad ya ba su tarihin su. Mutane ba su yanke tsakanin Annabi Muhammadu da waɗannan annabawa ba, tunda Allah ya halicci duniya mutane suna raguwa.
Oke, kenan a gurin mutane da aka tantance abin ba Qur'ani ba.
Annabi Nuhu Allah da ya tashi halakar da duniya sai dai ce annabi yadda ya rage mutane tare da Annabi Nuhu saboda su tarar da mu ne yanzu. Shine ma Allah yake cewa waɗannan mutanen ne yanzu ragowar mutanen jirgin Nuhu ne da ɗauko. Ka yadda sun yi sallah ko? Annabi Isa ya yi sallah. Annabi Zakariya ya yi sallah, wa nadatu mala'ikatu.
A'a, da aka ji fa, da aka ji minti, da aka ji, ka daina mana dabarar zance, ka daina wa mutane dabarar zance, da aka ji, ka daina wa mutane dabarar zance. Masu sauraro suna da hankali. Yanzu ba tambayar ka ake annabawa sun yi sallah ba, tambayar ka ake ka kawo a ina annabawa suka Juma'a raka'a biyu. Kakkai wa mutane dabarar zance, suna da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So ake ka kawo wa mutane ina Qur'ani ya ce annabawa sun yi sallah raka'a biyu.
Shi kai
Tunda ba za ka ringa shiru ba, za a ringa magana a cikin muryar taka, tunda kai ba za ka shiru ba.
Ina zuwa.
A'a.
Ina zuwa.
Kai har abada kana zuwa ba za ka bari magana ba.
Yanzu kai A barin tambaye ka.
Ba ka tambaye ni ba. A ina Qur'ani ya ce annabawa sun yi sallar Juma'a raka'a
Mu mun yi koyi ne daga mutanen kirki kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ya faɗa, ya ba shi labarin annabawa, ulaika allazina hadallah, sai ya ce fa bi hudahum nuqtadi, da shari'a sai za ku yi, sun ma'auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa.
Ai yanzu so ake ka kawo inda shari'a ta ce Juma'a raka'a Ba wannan ake tambaya ba, Saifullahi.
Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim ya yi hijira zuwa garin manzon Allah, shi ya ake Annabi Muhammad a Makka.
Saifullahi. Saifullahi, tsaya ka ji. Saifullahi, tsaya ka ji.
Ka bi addinin Annabi Ibrahim mai sauƙi.
Saifullahi, tsaya ka ji, tsaya ka ji, da Allah tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Mun koyi addinin mu ne kamar yadda
Idan ba za ka iya tsayawa ba, to abin da muka ɗauka ma ya isa mu kunna mutane.
Annabi Muhammad ya ce
Idan ba za ka iya shiru ba, idan ba za ka iya shiru ba, to abin da na ɗauka ma ya isa na kunna mutane su yi ma hukunci. In kadai
Kana da wani hadisin da yake
abin da nace da kai na kadai ba za ka iya magana ba.
Ina zuwa. Kana ji
A'a, ba kana zuwa ba, na kadai za ka iya magana ko na kadai?
Hadisi ka ga hoji.
Za ka iya magana ko na kadai?
Wata hujja.
Amma kowa mun tambaye ku annabi
Ba wannan ba. Okay, yanzu dai Ba wannan ba.
ya kace cewa sallu kamar
Ni abin da nace da kai shine abin da ya tambaye Saifullahi, Saifullahi, da haka ji, da haka ji, Saifullahi, tsaya ka ji.
ba a Qur'ani Allah ce laqad kana Saifullahi. Ko ka mata da abin da ne.
Kai, wannan dabba ne wallahi.
Mu Allah ce ya zama abin koyi ne a gare mu abin da manzon Allah
Inda zaka kira kowa, ka kira jaki dama wallahi.
Yawa fati.
Cikakken dabba ne wannan wallahi. Dabba ne jaki wallahi na kirawo.
Da masu hankali suke magana.
Cikakken dabba ne na kirawo wallahi, jaki ne ma. Na kirawo jaki dabba wallahi.
Saurare ni.
Kada Allah, jaki kawai.